Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da dawowa, inda dai in ba ku manta ba muna tattaunawa ne akan zauren Wisal, wanda kuma bakon namu shine Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, jagora kuma jigo a wannan tafiya ta We Together, wadda ake wa lakabi da Muna Tare, ko kuma wasu su ce ana tare, amma dai chairman ya ce muna tare.
Muna tare da We din.
Kwarai da gaske. Eh. To chairman, an kaddamar da wannan al'amari, wanda kuma tambihi da bayani da ka ɗauko a farko, an ji irin fa'ida da kuma yanayin yadda wannan al'amari yake da shi. Abu ne mai faɗin gaske, wanda kuma tunaninsa za a iya cewa sai an ɗau kusan 'yan shekaru nan gaba wanda za a ga tasiri da yadda yake. Shin yaya aka ƙaddamar da wannan abu, kuma yaya al'umma suka karɓe shi?
To alhamdulillah, ƙaddamar da wanda muka yi shine mun fitar da abin da kasan shi a gwamnatance dole sai ka yi abin da ake cewa registration, wanda zai baka dama ka zama abin da kake son ka zama a cikin ƙasa. Saboda wanda ke son ka yi gyara, to kai kuma bai kamata a ce kuma ka yi abubuwan da babu gyara a cikin su ba.
Register kenan.
So cikin abin da muka yi shine mun naɗa abin da ake kira board of trustee. Board of trustee ɗin nan mun yi cutting across, shine muka ɗauka mu duba mu ga yadda za mu shawo shi ya zama duka cikin ƙasar muna da mutanen da muka kira a ciki. Tunda mun yi shekara 2 muna maganan, kuma ana ta registration ta baya ta abin da ake ce referral. So amma a wannan lokacin tunda za mu fito waje, a dama mun jira abin da muka sa muka dan jira muka ɗan jinkiri shine muna jiran mu ga wasu ƙungiyoyi waɗanda mu za mu iya mara musu baya mu kawo musu tunaninmu. To sai muka kowa ya janye, sai muka koma labarin da ake kira who belled the cat ko, shine mage ce take cin, take zuwa tana cin beraye. Beraye suka zauna suka yi meeting. Kowa ya ji haushi cikin berayen nan cewa lallai ya kamata a samu wani hanya da zai zama magen nan ta daina cinye mu. Sai aka ce to a je a samu ƙararrawa a ɗaura ma ita wannan magar. Ka gani daga magar ta shigo ciki, kowa sai ya gudu ya ɓoye, tunda za a ji ƙararrawa ta cewa ta shigo. To kaga an samu labari mai kyau ko Malam Ahmad? To wane ne zai je ya ɗora ma magen wannan ƙararrawa?
wannan
To shine ya same mu. To da muka ta jira muka ga cewa har yanzu tunda ma an yi irin su EndSARS, an yi Secure North din, duka ba mu ga wani ya kawo wani jadawali a waje ya yi launching wani abu wanda zai ce gobe ga abin da za a yi, jibi ga abin da za a yi, gata ga har mu iya samu sauyi na irin wannan shugabancin da muke ciki tun ma dai wannan zaɓen na 2020 da ke gaban mu. Har yanzu ba mu fitar da wani abu ba, sai abin ya ƙara tunzura mu. Sai muka ce tun da muka ba da January, muka ce to gaskiya February ɗin nan mu fito, tunda muna da aikace aikacen mu da muka yi na shekara 2, to mu fitar ma al'umma kuma jagoranci. Al'umman nan kuma ya zama al'umman ne za ta yi jagoranci, amma mu yi shi ba reference. Sai muka ce a national level muka yi wani formula da ake karanta formula 9 by 5 by 5. Mutum tara muka zauna muka kalli kanmu muka ce tunda mu mun tara nan mun yadda, mun amince kuma mun daidaita da wannan labarin da muke da shi kamar yadda na baku, kuma mun amince za mu yi. To kowane mu ya je ya lalabo cikin abokanan shi, ya yi shawara ya samo mutum biyar irin shi, mai tunani irin shi. Kowane mu ya je kawo nashi mutum biyar biyar, muka yi adding a WhatsApp group ɗin da muke yi. To kaga yanzu mutum biyar za su ba mu mutum 45. Sannan ga mu tara, muna da mutum 54. Kaga yanzu mun san mu tabbatar kuma sai muka ce to mu tabbatar cikin wannan wurin an kawo mata, sannan kuma an kawo kuma addinai din sun an ƙara da cewa duka addinan guda biyu an samu ɗan daidaito saboda mun yawwa To sai muka ce to dukkan mu kuma mu biyar, mu 54 ɗin nan, kowane mu ya je ya kawo mutum biyar biyar.
Samar da daidaito a tsakanin addini da kuma jinsi.
Kaga yanzu muna da mutum 270. Kaga kenan kuma kaga WhatsApp na ɗaukar mutum 258. Kaga har ma muna da wait ba za su ci gaba. So kowane mu sai kawo, kuma ce duk wanda ka kawo cikin wannan tafiyar da muke ta matsayin yanzu, ka kawo mana mutumin da kasancewa yana iya ba da kyautar 100,000 akan wannan tafiya, saboda ka san ita tafiya kuma sai da kuɗi. To a wannan matakin da muke na national, duk wanda ka je ka kira ka zama yana da sana'a, yana da kamfani ko yana da shago ko yana da wani abu da yake samun kuɗi wanda zai iya kawo mana wa'annan kuɗin, shine muka ɗauke shi mataki ɗaya, matakin board. To yanzu a wannan matakin na board ne muka taro kuɗin da muka zo muka yi wannan program ɗin da muka yi a Kano.
Shine na ƙaddamar da shi.
Na ƙaddamar da shi. So yanzu kaga wa'annan abun sai muka ce to yanzu tunda mun cike wannan gurbin, to mu rabu mu shiga cikin abin da ake kira mu koma bangarori, shine guda shida, shine zone ko shine arewa, shiyoyin Najeriya guda shida. So kowane shiyoyin kuma duk wanda yake cikin mu kowa ya koma cikin group ɗinsu, kan mu tsaya wuri ɗaya. To shine sai muka baje wadda muka yi, sai aka ce to can kuma sai ku naɗa mutum tara kawai. Mutum taran nan sai su kawo mutum biyar, wayannan mutum biyar ɗin sai su kawo wasu mutum biyar, sai ku zama kuma guda 270 a ciki, 258 su za su shiga ciki. To kuna kawai 258, haka kun ta ciki, We Together line ya ciki. To sai a ce to kunan ma sai ku fashe. Kamar nan mu nan arewa mafi maso yamma, Northwest, to kaga yanzu mun riga mun ciki. To sai mu kuma sai mu fashe zuwa Kano, Sokoto, Kaduna, Kebbi da sauransu. To kowane state su ma sai su samu wannan mutum tara. Wannan mutum tara sai su ba da mutum biyar, wannan mutum biyar din su ma sai su ba da mutum biyar. Yanzu kaga muna ɗauko shugabanci ne na tafiyar, amma mutane masu ƙwarin tukuna. Kaga saboda idan aka buɗe ta aka ce kowa ne ya shigo, to akwai wanda shi idan aka ce za a je Abuja ko aka ce za a je wurin taro kaza, bai da ma kuɗin da zai kai kan shi, balle kuma ya samu kan shi wurin kwana. To sai ya zama matsala a kanmu. In ya zama matsala a kanmu kuma sai mu je wurin wani muna roƙon a ba mu kuɗi. Kaga an lalata tsarin yadda muke son mai. Amma tsarin da muke son yanzu shine masu ƙwarin mu irin kamar kuma Malam Ahmad da sauransu, sai ya zama ku muka fara jajjanyowa, sai mu fara tafiya. So in mun kai state sai mu yi haka nan. Daga nan kuma in state din ta cika sai mu rushe shugabanci. Wannan ba mana magana general mutane da muke kawo ba. A shi wancan yana website din mu, muna kawo general mutane wanda sun kai wurin miliyan 1 da wani abu. Su wannan za mu ci gaba tafiya. Wannan muna tafiya ta shugabanci. Yanzu na state din da ba muka yi, da muka kawo state, sai muka ce abin da za mu yi a state, da suka taru suka cika, sai muka ce a kan mu bashi haka. Yanzu mu ba da takarda, mutanen da suke son su zama shugabanni, kai ka ce mana ga ka, ga sunanka, ga aikin da kake, ina son kuma in zama ina iya ba da gudunmuwa ta a wuri kaza, sai ka apply. Mu kuma sai mu duba, sai mu cire mutum taran nan, sai mu ce wa'annan su ne shugabanni na state a wannan level din. Wannan su ne kowane state da shugabannin su. To wa'annan shugabannin state sai ya zama stakeholders din da suke a state, su za su taimaka mana su riƙa mana magana da su. Amma immediately suka cika, za su yi breaking su koma into local government, su ƙara breaking zuwa ward. A ward muke son mu tsaya. A kowane ward muna da mutum 270.
Kowace mazaɓa.
A kowace mazaɓa irin mu. Yanzu ka gani, yanzu ai ka ga na rajista, mun fara rajista daga sama ba. To amma a ƙarshe ina zan tsaya? Zan koma ward ɗina.
Ward level.
To a ward ɗina yanzu sai in identifying ina ne masallacin unguwanmu, masallatai nawa muke da su a ward ɗinmu, cocina nawa muke da su a ward ɗinmu, ƙungiyoyin samari nawa muke da su a layukanmu, traditional council shine hakimanmu da sauransu guda nawa ne. Sai mu yi abin da ake kira stakeholder engagement. Sai mu je mu sami musu, musu kaga irin wannan tafiyar da ake ƙasar nan babu inda za mu ci. Kashe-kashen nan zai ci gaba, sannan rayuwa, value na rayuwar dan adam a ƙasar Najeriya ba zai gyaru ba. Amma in kuna son ku zo ku tafiyar da muke, mutum 270 mutanen su, yan uwansu wanda sun san su, su ne suke gaya musu wannan magana: ku zo mu yi sauyin canje. Sauyin da muke son shine yan siyasa sukan zo su biya kuɗi ku zaɓe su, su kawo muku atamfar da in an mata wanki ɗaya za ta lalace. Ya kamata a ce yanzu kun guji wannan abin, kun wuce wannan, saboda 'yan siyasa suna ganin sai sun sato kuɗi sannan za su yi siyasa da ku. To kuna musu cewa yanzu ba ku neman kuɗin su, ku ne kamata ku gaya musu. Don haka nan sai mu tambayi wa'annan stakeholders ɗin, ku gaya mana yanzu wannan unguwar taku ko wannan polling naku, menene matsalar ku? Matsalar mu shine ba mu da ruwan sha, muna samun sai an kawo mana ruwa cikin baro. Asibiti ba mu da drainage, ruwa na kwanciya, sannan yaran mu na yawan rashin lafiya. Sai mu rubuta. Ko kuma wayancan ba mu da gada, muna neman kwalbatin da ya haɗa wannan unguwa da wannan unguwa, saboda sai mun zagaya mun bi kaza muke zuwa wuri kaza. Ko kuma muna da inda kwale-kwale muke amfani da shi, babu bridge, kamar yadda abin da ya faru a Kano, kwale-kwale ya jirkice da mutane, har da matar da aka yi aure da wanda za a kai aure duk suka mutu. Kuma kaga kamata a ce haƙƙi ne na ɗan adam da a ba su su riƙa hawa wani. Me yasa ba za a yi musu kwale-kwale? In ba za a yi musu kwale-kwale ba, me yasa ba za a so irin ferry inda muke gani a Turkey da wurare su ma a dora musu na musu wannan jigaje? Tunda yanzu kaga Turkey akwai inda za mu je wani gari basa motar tamu da muka zo da ita, da ita muka shiga cikin jirgin ruwan, sai jirgin ruwan ya tafi da mu, ya tsallaka da mu, sannan muka fita da motar mu kuma muka ci gaba. Kuma da muka shiga ma ciki sama akwai inda ake cin abinci da sauran. Haka sun daraja mutanen su yan Turkey.
Shi ma wannan ibtila'in da ya faru, ai na ji wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko sun ce za a yi, kuma za a kawo jiragen na wajen
Tsare-tsare sun ce za a yi da haka nan. Muna nan muna jira. Ka fahimci abu, amma ina baka labari ne ka fahimci abin da ake so, abin da muke tunani kenan. So akan wannan tsari, idan mutane suka fitar da abin da suke da shi tsari, suka tattara suka aje, sai suka samu shugabanci a wannan ward. To yanzu da kace kana neman House of Assembly na state ko National Assembly, mu idan ka zo We Together za ka ga abin da ke ce ma criteria din zama shugaba. Criteria din zama shugaba ɗin nan za mu yi la'akari da abubuwa kala-kala. Na farko, yayi ne mu'amalar ka a gidanku, a family ɗinku, me aka san ka da shi? Sannan wace sana'a kake, an san ka da wani visible sana'a wanda kake kafin ka ce za ka yi takara? Sana'a unguwarku, ya kake cikin hada-hada na gyara al'umma? Misali, transformer ta samu matsala, Ana ganin ka cikin wanda suke saurin aje a kai magana, ko kuma a zo a same ka a ce transformer ta kuma ka taimaka aje a gyara transformer, ko kuma wuta. Dan za ga akwai wanda wuta za ta ɗauke unguwarsu ko oho, ko kuma wasu yara ya gansu ba su zuwa makaranta, ya zo ya ce me yasa ƴaƴan wani ba su zuwa makaranta, ko kuma wani yara su cikin unguwa bayan kwana ɗaya a tashi masallaci ce al'umma ya kamata mu tuna wane yana tare da mu a nan wani yau iyalansa ya kamata mu sani yaran nan nashi suna zuwa makaranta, kuma ina ma aka kai su. Kaga irin waɗannan mutane, kaga shi ake kira shugabanci, masu fitar da shugabanci. To tun lokacin kaga sun yi exhibiting, kuma a tambayi wannan al'umma wa kuka gani ya kamata a ce zai shugabance ku. Duk kaga irin waɗannan abubuwa ne. To shi wanda ya zo ya je cika wannan criteria inda muke da shi, ya zama mutum ne ba yana tsangwama, yana irin sai da ubangida yake rayuwar shi da kuma ba wanda zai zo ya hau TV ko rediyo ya zagi kowa, bai da mutunci cikin al'umma. To ba ma son su irin shugabanni. Za ka ga yanzu wani saboda yana biyayya ga wani sai ya hau rediyo ya ta zagin kowa, ya ma malamai rashin mutunci, ya samu sarakuna ya musu
Kan ce wai ai yancin faɗin albarkacin
Eh, albarka. Kaga na ai ba wannan ba yanci ba ne. Mu mutane ne masu mutunci, masu karrama, masu abubuwa da yawa wanda an san malam Bahaushe da su, an san kuma dan Najeriya da su. Ya kamata mu dawo mu kanmu da wa'annan abubuwa da su ne muka burge duniya a jiya. To in ba mu kawo su ba, ba za mu kuma ƙara burge duniya ba a gobe. To shi yasa muke neman shugabanni da za su iya mana. To in muka kai wannan mataki muka rubuto needs ɗinsu, to sai ya zama kai ɗan takara idan ka zo ba kai ne za ka ce na zo in muku famfon ruwa ba, wai famfon fura ba ni ce na zo in muku titin jirgin sama. A'a, kai abin da ake so in ka zo sai su ba ka jadawalin su, shi ake kira manifesto nasu, su ce mu ga abin da muke buƙata. Kana cika sunanka a cikin website ɗin da muka sa za mu yi a harkar nan, kana sa sunanka za ka ga an abubuwan sun kawo maka. To in wannan sun ce ba su da ruwa, wannan sun ce ba su da ruwa, wannan sun ce ba su da ruwa, in ka haɗa ba su da ruwa a cikin constituency ɗinka guda nawa ne, to duka sai ya zama maka aikinka na farko me?
Ruwa.
An ce babu ruwa, kuma ga inda babu ruwa. Asibiti babu lafiya, babu lafiya, muna shan wahala, mata da yawa suna rasuwa wurin haihuwa da sauransu, sai ga shi ma ya fito na biyu. Titi, titi babu titi, sai ya fito na uku. Kana zuwa kana shiga za ka ga abubuwan da suke nema. Kai yanzu in ka tashi rubuta abubuwan da za ka yi, sai ka zo ka gaya musu, sai kuma ka gaya musu, ka ga musu adalci cewa na fahimta cewa a wannan local government ɗin da zan muku abubuwa ga abin da ake samu, ga abin da ake samu, ga abin da ake samu, saboda na karanci abin da waccan gwamnatin ta yi. So ni idan na zo da tsari na zan yi muku kaza da muku kaza, zan in canza muku wannan abin da aka kasa muku. To mu kuma We Together sai mu ce mun ɗauki nauyin wannan mutumin, mu za mu yi maka poster, mu za mu zo mu gaya ma mutane cewa kai lalle muna da wannan social contract, shine akwai yarjejeniya tsakanin al'umma da kai cewa ka ce za ka yi wa'annan abubuwa. Amma idan zuwa ya da kuɗin shi ya biya, ko ya zo da 'yan daba ya ta dukan mutane, ko kuma ya zo da wannan motocin da ake samu su waƙa, wai a ce wai a 21st century, ƙasa shekara 2000, wasu ƙasashe ana magana zuwa sararin samaniya, ana robot ɗin da ke zuwa yana ɗaukan kaya, wai mu a Najeriya wai wanda zai zo ya gaya mana abin da wai ya zo mana da mota da waƙa, wai saboda waƙar ta yi daɗi, wai ka ji wani wai ma har wasu suke cewa wai fatin su ko kare mutum ya tsaida wai za su yi wannan kare. To kaga ai kaga to magana ta dawo, magana nake ga maka cewa ba mu san value ɗin rayuwa ba. Wani irin bil'adama ne zai iya ce to ina ma a ce ma dan biri, a tunda kaga dan biri ma ya dan fi wayo kila kan kare, amma ka ce ko kare aka dora maka. Wani ma cewa wai hula, wai ko hular wannan ubangidan nashi ne aka dora shi, ita wannan hular ita za a yi. Kaga tunani, kaga hula ma ba ta da rai. Kaga wanda ma ya ce kare ma kaga fi ka dama dama, tunda ya san hula in aka aje tun yan shekara 100 za ta yi sai dai ta rube a nan wani ba ta motsa kanta. To amma a ce wai shugabanci na al'umma, abin da ake ganin kamar riga Allah ce subhanahu wata'ala, wai kana magana yadda kan ji musulunci ya yi magana kan shugabanci, wai kana magana kana musulmi har kana cewa wai ko hula ce aka dora maka za ka yi haka, ai baka yi tunani ba. Kuma mu a tafiyar mu ta We Together sai muka ce babu ruwan mu da party, mu mutumin kirki muke so. Da haka duk fatin da ya ba da mutumin kirki wanda ya cimma wa'annan abubuwa kuma ya samu wannan kyakkyawan yabo daga mutane, to mu ne za mu yi shi. Kaga idan ma ya zo daga fatin da yake na hamayya ne za mu yi, in ya kawo da fatin da yake, kaga muna son mai forcing party su gyara tsarin su na me na kawo mana wanda zai shugabanci mu, saboda suna ganin kawai kowa za su iya kawo mana.
To ai chairman, sai nake ganin akwai batu na fidda ɗan takara wanda zaka ga su delegate su suke da alhaki, wakilan jam'iyya, na su fitar da wanda zai musu takara, duk da cewa a baya an so a yi maganar tsarin hajiya bayan hajiya, alhaji bayan alhaji, wannan tsari wanda kuma har an kai ga maganar majalisa, an yi kundi da doka akan wanda kuma ake batun cewa to za a iya ɗaukan kowane ɓangare guda biyu, ya danganta da wanda jam'iyya ta aminta da shi. Shin kana ganin Yaya za ku zo ga wannan gibi da za a samu ne yadda za ku cike?
Mala Ahmed, ina karatun nan na kai ma baka kama shi ba.
Na kama shi.
Ce maka na yi fa, a kowane ward level muna da mutum 270. Ka san me party? Party ana abu biyu ne ke kawo party: structure da me? Da kuɗi. Su kuma party sai suka daina funding ɗin kuɗi, saboda in kana party ya kamata ka riƙa bada kuɗinka na zama ɗan party, kila shekara shekara ko wata wata. Saboda me? Saboda a gina. Ai an yi PRP a Kano ko? Saboda a gina party. Amma yanzu sai suka hana, saboda sai dai gwamnan shi ya tara kuɗi, sai dai kuma ya je ya so form ɗin, sai ya bada form, sai za form ɗin ya tsada. Yanzu zaka yi takarar gwamna a nan garin, party na APC misali, sai ka biya zunzurutun kuɗi miliyan 24 sannan ka samu form kawai. So yanzu in muka canza wannan tunanin da ni gaya maka, yanzu muka canza labarin yanzu akai, me muka ce maka? Sai muka ce maka yanzu mutane ne za su yi funding wannan. Don haka nan parties ɗin nan ba guda biyu ba ne, parties ɗin mu guda 18 ne.
Kwarai da gaske.
Amma ana ganin cewa dole sai an tare gibibi akan wannan. Saboda me? Saboda babu structure. Zaka je kawo party da bai da structure. To mu wannan structure din tamu da muka yi ta We Together, za mu arama kowane party yake su.
A buɗe take.
Abu da take. Da haka nan kawai candidate ɗinka ne ya zama mutumin kirki, mu za mu yi maka wannan aikin da wa'ancan PDP da APC. Kuma abin da sa namu yake da babban, saboda yanzu na ce irin ka Ahmed su muke nema. Kai kuma in muka kawo ka cikin tafiya, za ka nemo mana irin ka, irin ka ake nema. Yanzu kai za a je a baka sabulu, za a je a baka shadda wai a tamfani a 500 da kai matarka. Kai in ka je da kai da matarka ba sai ta wurgo maka shi ba? Ko kuma wani zai zo, kuma wanda zai zo ya maka, kai kanka ka san ka fi shi wayewa, ka fi shi sanin duniya, ka fi shi sanin me ya kamata ya ma al'umma, kuma ka san manufa wadda muka kafa abin da ai wannan abin shi yake lacking. Shi yasa muke son mu daure ya zama mun ka kuma nace maka a ward level na mu 270 ɗin nan, ai akwai dan gidan sarki, akwai dan gidan hakimi, akwai dan gidan kaza, duk samari ne. Kuma sun ba mu access to uwayensu, a za mu a zauna da su a yi wata tattauna abin da ake ce ma stakeholders engagement, mu tattauna mu tsakanin mu da mu da su. So duk mun riga mu yi wannan aikin. To yanzu za ka yi tambaya, kai mun tambayar cewa when things went right for us, mun kai wannan matakin da muke ciki, kana ganin wannan abin samu matsala? Ka ga wannan abin bai samu matsala ba saboda mun kai yanzu agent din abin da muke forcing din. Yanzu sai mu ce wa mutanen mu, mutanen kirkin, ku shiga duk partin da kuke so, kuma ku zama agent. Idan PDP ko APC misali suna neman delegate, suka gane cewa ku kun waye, kuna da hankali, to ba za su ce muku anyhow person shine delegate ɗin ku ba. Za ku samu manyan malamai da headmastoci waɗanda ma waɗannan gogaggu. Yanzu ma balle muna da daraktoci da sun yi ritaya, ba su da aiki, duk sai mu ɗauko su mu ce ku yanzu tunda kuna gida kuna karɓar pension, to a hannun pension ku kuma shine ku taimaka mana kuma ku tsare mana waɗannan 'yan siyasa ɗin. Ku shida ku shiga PDP ku mana delegate, ku biyar ku shiga APC ku mana wannan, kuma ku je AA ko APGA ko wani abu. Dama ita party babu independent candidate, dole sai kun yi party. Mu yanzu kanmu mun je mun kai za mu yi registration abin da ake ce ma Compatriot Party of Nigeria, amma INEC ta ce ba za ta yi mana register ba. Amma duk da haka mun samu NRM, mun samu AA, mun samu Youth Party, mun samu parties da suka ce mu za mu iya ba ku partin mu ku yi amfani da shi a cikin ƙananan partin da kuke son ku gina. So in muka ɗora mutane yau da aka ce nan garin Kano muna da wannan structure din a nan garin Kano har zuwa wani level mutum 200, kuma na wannan engagement, kuma al'umma ta bi mu akan wannan, saboda wannan 270 shugabanci ne, amma kuma akwai al'umma kamar miliyan 5 ko miliyan 4 za mu samu a garin Kano kuma su bi mu. To idan muka haɗa wannan, idan muka tashi, kaga kowa zai saurare mu, kuma za a yi haƙuri a abin da yake daidai. Ai ba mu taɓa gwadawa ba ne. Ai ka san shi wanda ya kawo labarin ya ce masa jirgi zai tashi, kila da lokacin nan ne muna can lokacin su da wannan technology, ya ce maka jirgi zai tashi kuma har zai zo ya sauka a Kano, tunda ai Kano ita ce farkon inda jirgi ya fara sauka a cikin lafiyar Afirka maso West Africa. Kano nan da kuka gani nan Kano shine farkon inda jirgi ya fara sauka. So kaga da lokacin nan a wancan shekarun aka ce maka jirgi zai tashi, zaka yadda? Idan aka ce maka za a yi wata na'ura haka da za a riƙa magana mutane suna ji, a je Wusal TV ana ganin shi video, zaka yadda? Amma wasu suka yi tunanin zai yiwu, suka dage suka yi. To irin wannan tafiya ta We Together haka ake yin ta. Za mu samu kurakuranmu, za mu samu abubuwan da za su ba mu miskila. Kuma aka ga shi muka ce maka shekara 10 ita ce farkon karni na farko na tafiyar mu. Muna tambayin mu yi tafiyar nan zuwa shekara 50. Tafiyar muna yin ta ba dan mu ba 'yan shekara 45. Muna yi son mu yi wannan program ɗin ne saboda ƙannan mu 'yan shekara 18 zuwa shekara 25, waɗanda su ne muke son mu ga sun gadar da irin wannan tunani ya shiga cikin jinin su, ma su samu abin da ake cewa We Together DNA, wanda shine DNA ɗin su manyan founding fathers ɗin Najeriya wanda za su taimaka ƙasar mu ta zo. Sannan kuma akwai wanda suke sauraron mu, su kuma sun je sun sha ilimi, suna da ƙasar waje yanzu. Wasu suna America, wasu suna Saudi Arabia, kamar su wanda suka zo suka muka gaisa da su yanzu, sun je Al Jazeera sun yi training, sun san duk. Yanzu in suka dawo suka ga ƙasar ta samu zaman lafiya, suka dawo, kana tsammanin za su yarda da cewa irin wannan shugabanci sun ne su ɗanɗana inda gwamnati da shugabanci mai kyau. Akwai wani ɗan Najeriya yanzu yana zaune a London, tun da ya haifi ɗan shi gwamnati ke kula mashi da ɗan shi. Kaga ya san cewa yanzu in ya zo Najeriya fa, kaga sauyi ne 180 degrees. Daga can ka fito ƙasashen da ɗanka yau in ka haife shi, gwamnatin makaranta har da kuɗi. Yanzu France in kana da yaro, duk wata akwai kuɗin da ake baka na abincin yaron da kula da wannan yaro a ƙasar Faransa. To amma yanzu kaga mu nan yanzu almajiri ma yanzu gashi wanda da uban shi da uwarsa an kasa masa abin da ake son a yi.
Now, to yanzu wannan shiri ga ka dai ga al'umma gaba ɗaya, za a iya cewa ƙasa 27 suna kallon ka daga yammacin Afirka, duk da cewa ƙudiri ne da ake batun za a tafi har gaba.
Ƙudiri ne. Masha Allah.
Matsalar abin da yake daga nan gida Najeriya, jihohi 36, har nahiyar Afirka a baje har a kai ga matakin duniya ma.
gaba ɗaya mu zaman lafiya muke son mu gani duka Afirka kwanci, saboda kaga Mali rigima ake, Cote d'Ivoire rigima ake, su Guinea Bissau, duk kaga dai duk ko ina ya mutse mana.
Tunda da rawar da We Together za ta taka, muna tare gaba ɗaya.
Yau Gaba ɗaya.
Wani kira kake da shi ga al'umma, kuma ta yaya zai taɓa al'umma wannan
Mu abin da muke saya, abin da ka sani yanzu ka sanar da wani. Kuma idan akwai ana maimaici na program ɗin nan, za a yi maimaici, sai ka ce wani kai ma ka je ka saurara. In kuma akwai layin yanar gizo, in ka kasa bayanin abin da ake na faɗi, sai ka ce ka je. Kamar so kuma mu zo mu riƙa wannan program, muna son mu riƙa yin shi a nan Wisal TV insha Allahu. Duk sati za su gan mu, za mu zo mu mutane bayani inda muke da inda muka tsaya da abin da za mu yi. Yanzu mun kaddamar da Kano jiya a British Palace Hotel muka yi shi, kuma an kalla a abin da ake cewa NTA International Live, mun kalla a Farin Wata sun kalla, wayanda suke kallo a Liberty TV sun kalla, wayanda suke sauraron Vision FM duka sun saurara, Freedom Live muka yi a Freedom Radio, duk mun sa mutane sun saurara a cikin garin Kano da muka yi wannan program ɗin, da kuma duka duniya gaba ɗaya. So yanzu kuma za mu tashi sai mu je ƙasar Inyamurai. A kila muna son mu sashi kila ko 20 ga wata ko 21 ga wata, sai mu je ƙasar Inyamurai su ma, sai mu zauna sai mu yi irin wannan taro mu da 'ya'yansu su ma na Inyamuran, mu gaya musu cewa ɓangaranci ba zai kai mu ko ina ba, raba ƙasar ba zai kai mu ko ina ba. Abinda Bahaushe yake da shi, Inyamurai baya da shi. Abinda Inyamurai yake da shi, Ibo, Bahaushe baya da shi. Da haka nan yana buƙatar mu, muna buƙatar ka je ƙauyukan mu nan a nan cikin garin Kano, duk za ka ga Inyamuran kuma muna ta sana'a da su. Za ka je nan a Sabon Gari, za ka gan su ana ta sana'a da su. Haka kuma mu ma in ka je can za ka ga namu, duk da dai sana'ar namu ba wani babban sana'a muka kai ba, amma abin da muke so mu kai musu cewa lalle su ma sai sun buɗe tasu ƙasar, su ma mun sun runguma mun runguma, saboda ana neman su, ana neman mu, saboda mu gina Afirka gaba ɗaya. Saboda na tabbata da abin da muke da shi, da abin da suke da shi, da abin da Yarbawa suke da shi, abin da Tiv suke da shi, abin da Ijo suke da shi, abin da Kanuri suke da shi, duka idan ka haɗa gaba ɗaya, to lalle za mu iya taimaka ma ƙasar mu samu abubuwa su yi. Ai mun fara yi da kawai abubuwa ne suka rikice mana muka dawo. Amma har peacekeeping, in muka ga wani wuri babu zaman lafiya, mu ke kai zaman lafiya ba. Yau ga mu bandit sun kori mana ƙasashe kuma sun tara mana IDPs, wa'anda IDPs nan da shekara 5 za su bi mana wata babbar matsala wadda ta fi matsalar da muke gani. To haka in ba a samu gwamnati mai tunani ba, mai hankali, wanda za ta kai mu wasu wannan, ga maganar metaverse, ga maganar e-naira, ga maganar cryptocurrency, ga abubuwa da wanda duniya ta riga ta ci gaba. To idan muka rinka recycling shugabanni waɗanda mulki suka zo yi ba shugabanci ba, saboda shugabanci daban, mulki daban. Za ka zauna ka yi mulki, ka zama kana jin daɗin ka, kana jin palace, kana jin a sa ma takalmi a aje maka can inda za ka taka ka taka da sauransu. Ko kuma ka zama shugaba wanda za ka ce ku ɗauko min kwarina da bakana, ka ɗauko min bindiga na, mu ma za mu fita. Wadda wa'ancan suka fito suka hana mu zama mutane zama, ni ma zan fita ko da zan ba da rayuwata. Haka ake shugabanci. Ko a lokacin da haka kuma shugabanni suka salwanta saboda mai wurin kare al'ummarsu, wurin tara cewa lalle har gano wannan da kuka gani a Kano, duk wa'ancan sarakuna abin da suke su tabbatar cewa duk wanda yake cikin garin Kano ya samu amna, shine suka yi ganuwa, suka yi komai, suka zo suka yi yaƙi, suka yi komai, su yi protecting wannan badala ɗin. To ya in kana son ka gyara ƙasa, still kai ma sai mun fara irin wannan tunani, amma kuma tunani na me? Na 21st century, wanda za mu yi amfani da internet, za mu yi amfani, saboda mu babu ba a taɓa al'umma ba a tarihin duniya wanda Allah ya ba su wata babbar kyauta irin mu 'yan wannan zamani. Shine ya ba mu wannan TV, ya ba mu rediyo, kuma ya ba mu internet. Yanzu duk wani abu da kake buƙata, yanzu an kai lokaci, Malam Ahmad, har chip ake sama mutum.
Chip ɗin nan zai baka dama ka zama kamar Google browser, yadda duk wani abu ma aka tambaye ka kawai trrrr.
Da shansa za a yi ma a jiki.
Da shan ka za a maka a jiki. Yana nan ana testing din shi yanzu, an testing ma biri, biri ya gama, an fara testing ma mutane da komai da komai. Kaga duniya ce za a shiga wadda mu muna buƙatar ƙasar mu ma yanzu a ce muna rigima ma titi muke nema, wanda titi, technology titi an riga an gama shi tun shekaru biliyan kaza. Gidajen da kuka gani a New York, wasu su an gina su tun 18th centuries, kuma wasu su suna nan tsaye har yanzu. Kaga an daɗe da wayannan abubuwan. To amma ya za a ce Kano ba mu da wayannan abubuwa? Ya za a Sokoto ba mu da wayannan abubuwa? Ya za a Enugu ba mu da wayannan? So muna gamawa da Enugu, za mu zo Plateau, daga Plateau za mu je Adamawa, daga Adamawa za mu je ƙasashen Port Harcourt, daga Port Harcourt za mu karasa Lagos. In mun gama Lagos, kaga mun gama zagaye. Sai mu tattaro duka shugabannin nan, sai mu haɗu a ina? Sai mu haɗu a Eagle Square. Wannan abu da nake maka magana da Eagle Square, za mu yi shi insha Allah kafin Ramadan.
To ciyaman, duba da lokaci, ina ganin a nan ya kamata mu ce za mu dasa aya a wannan shiri, duk da cewa dai so mun taɓa ne in na baka na san ko da kaso 10 bai fi a ce muka taɓa ba a cikin 100.
So kaga mun shirya. Sai dai mun
Sai dai mu ce zuwa wani lokaci in za mu ƙara ba da goron gayyata, alabashi a zuwa ci gaba da tattauna, duk da cewa ka alamtar da masu sauraro cewar nan gaba kaɗan za a dawo a ci gaba da wannan tattaunawa lokaci zuwa lokaci. Na masu kallon mu da sauraro, tattaunawa kenan ta musamman muka saurara a cikin wannan shiri na Zauren Wisal, wanda muka kasance da jagora kuma shugaban tafiyar We Together, wato Muna Tare, wato Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda aka fi sani da Zita 001. A madadin daukacin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku, sunana Ahmad Kabo Idris nake cewa mu haɗa shiri na gaba.